عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, muna miƙa godiyanmu da jinjinanmu da kirarinmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman kariyarsa, muna neman agajinsa, muna neman kulawarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ya shiryar da shi shine cikakken shirye. Allah kai mana shirya duniya da lahira. Wanda Allah ya kaddara masa ɓata, babu mai iya shiryarsa. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbasa bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan Allah, mun tsinci kanmu a wani lokaci mai daraja, mun tsinci kanmu a wata mai daraja, mun tsinci kanmu a kwanaki masu albarka waɗanda Allah ta'ala yake kankare zunubi, yake yafa laifuffuka, yake ɗaukaka darajoji, yake yin afuwa da gafara da rangwame da jin ƙai da yafiya a wannan lokaci ga bayinsa, da za ka yafe musu, da za ka gafarta musu, da za ka ɗaukaka su, da za ka ba su sunayensu zama cikin waɗanda za su shiga aljannar Firdaus. Hakika Ramadana makaranta ce ta koyan taƙawa. Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Allah ta'ala ce: ya ku masu imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabtawa waɗanda suka gabace ku domin ku sami attaqawa. Yanan babban makasudi na wajabta mana azumi bayan bauta ga Allah, a ga tasirin taƙawa a cikin rayuwarmu. Ita wannan taƙawa shine lasisi na zama mutumin kirki. Taƙawa shine lasisi na wato mutuwa da imani. Taƙawa shine lasisi na amsa tambayan kabari. Taƙawa shine lasisi na cikar sikelin lada ranar alkiyama. Taƙawa shine lasisi na tsallake siraɗi ranar alkiyama. Taƙawa shine lasisi na shiga aljanna. Inna lil muttaqina mafaza, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Aljanna ta tabbata ne ga masu taƙawa. To wannan taƙawa ɗin ita ce aka wajabta mana azumi don mu same ta. Da haka malamai suka ce samun taƙawa shine babban makasudi na wajabta azumin watan Ramadana. Idan mutum ya yi azumin nan guda 30 ko guda 29 da sauran ibadu na nafilfili da suke take masa baya, har ya zama cewa ba a ga canji a cikin rayuwarsa na samun taƙawarsa ta ƙaru ba, to lalle azuminsa yana cikin matsala, lalle ƙiyamun lailinsa tana cikin matsala. To ya za ka gane cewa taƙawarka ta ƙaru ko ta samu ko ta haɓaka ko ta yawaita ko ta tabbata ko ta zauna a zuciyarka? Menene ita kalmar taƙawar take nufi? Fassara gajeriya da ake ba taƙawa shine fi'ilul awamir wajtinabun nawahi. Idan mutum taƙawarsa ta ƙaru, zai zama mai zumbur, mai himma, mai kuzari, mai ƙwazo wajen aikata abin da aka saka shi. Idan mutum taƙawarsa ta ƙaru, za ga yana ja da baya, yana nisanta, yana gudu, yana baya-baya da duk wani abin da aka hana shi. Wannan shine a dunkule fassara da malamai suke ma taqawa: ijtinabun nawahi, imtisalul awamir. To amma taqawa a fassararta mai faɗi kusan abubuwa guda 10 ne shike shiga cikinta. Akwai abubuwa guda biyar da yake inganta alaƙarka da Allah. Akwai abubuwa guda biyar Da suke inganta alaƙarka da umarnin Allah, dokokin Allah. Dokokin Allah nan kuma biyu ne, akwai kauni, akwai shar'i. Waɗannan guda biyar na farko shine taƙawa. In ta samu, tana cika zuciyarka da ganin girman Allah. Taƙawa tana cika zuciyarka da ganin girman Allah, wanda shine asalin addini. Allah yana da girma a gurinka, kana ganin girman Allah. Wa kabbirhu takbira. Shi yasa waɗanda suka yi watsi da doka Allah, sai Allah ce wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Ba su san girman Allah ba, ba su san girman Allah ba. Kenan wanda ya san girman Allah shine ya samu tushen addini. So da aka takawa tana busa, tana hura, tana cika, tana samar, tana yawaita ganin girman Allah a zuciyar mumini. Abu na biyu da takawa take sawa mutum shine ƙaunar Allah. Jeji yana ƙaunar Allah fiye da komai, zuciyarsa ta cika da ƙaunar Allah, da ƙaunar abin da Allah yake ƙauna. Zuciyarsa ta cika da ƙaunar Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, ashaddu hubban lillah. Yaji yana ƙaunar Allah, ƙauna ta ƙarshe wacce za ta sa ya bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da ya haɗa shi da abokin tarayya ba. Sannan abu na uku da taƙawa take haifarwa shine kwaɗayi da marmari da ƙwalama da sa rai cikin samun rahamar Allah. Mutum ya ji babu wani abu da yake sha'awa a duniyan nan irin ya gama da duniya lafiya, ya je a matsayin wanda Allah yake so yadda da shi, kuma ya sa shi aljanna firdausi, gidan da Allah yake so yadda da shi. Wannan shine wato attama khawfan wa tama'an, za ta haifar maka da wannan kwaɗayi. Ragabatan wa rahaba, za ta cusa maka kwaɗayi, ka ji ba wani wanda yake da wani abin da zai baka a duniyan nan wanda zai ɗaga maka hankali, don ba wani wanda yake da abin da ya kai abin da ke hannun Allah. So da haka kwaɗayinka da sa ranka da sakin jikinka da marmarinka da ƙoƙarinka kana yi ne don ka samu abin da ke hannun Allah subhanahu wataala. Sannan abu na huɗu, za ta haifar maka da tsoron azabar Allah. Duk abin da zai jawo maka ka fada cikin fushin Allah, ko ka fada saɓan Allah, ko ka fada azabar Allah, kana kiyaye shi. Sai da na Abubakar, wani ya tambaye shi, wai menene taƙawa? Ya ce, ka taɓa bin hanya mai ƙaya kuma baka da takalmi? Yace eh. Yace to ya kake yi in kana bin hanya ga ƙaya ga duhu ko baka da takalmi? Taka tsantsan kake yi, duk inda ka ɗauke kafarka in za ka ɗora sai ka shafa, ka shafa, ka shafa, ka ji ba a kan ƙaya ba ne, sannan ka sauke ta. In ka ɗaga ta biyu ma sai ka shafa, ka lailaya, ka lailaya, ka ji babu ƙaya, sai ka ɗora. Yace to shine takawa, ka dinga taka tsantsan a cikin abubuwan da kake yi na rayuwarka. To wannan taka tsantsanin shi ke nuna kana tsoron ka faɗa azabar Allah, kuma kana kwaɗayin ka samu rahamar Allah. Huɗu kenan. Na biyar, sai ta haifar maka da ikhlasi. Ikhlasi, shi mai ikhlasi da aikin fili da aikin ɓoye, da wanda iya ba, da wanda isoka, da wanda aka burge, da wanda ba a burge ba, da wanda ya so, da wanda bai so ba, da wanda ya farin ciki, da wanda bai farin ciki ba, duk a gurinsa ɗaya ne. In ikhlasi ya kai, ya ce yabo da suka ya daina ɗaga ma hankali, inda na mutane ne. Saboda yaban da kake so shine na Allah, sukan da kake tsoro shine sukan Allah. So mutum ya kai wannan matsayin sai ya samu Allah. Da ka samu Allah, sai Allah ya shela, ya ce Jibrilu, duk halittun da suke sama gaya musu ina son wani, kai ma ka so shi, ka ce su so shi. Sai Jibril ya yi kuwa, ya ku duk halittun sama, Allah yana son wane, a faɗi sunanka, kuma ni ma ina son sa, kuma ya ce duk sama a so shi. Sai ce to kuma saukan masa da karbuwa a ƙasa. Sai a saukan masa da karbuwa a zukatan mutanen kirki a ƙasa. In ko mutum ya yi abin da Allah yake fushi da shi har ya kai matsayin da Allah zai kira Jibrilu, ce ya Jibrilu, ba na son wane, kai ma ka ƙi shi, ka ce duk sama ta ta ƙi shi, kuma a wurgo masa ƙiyayya a ƙasa. So da ka in taƙawa ta burin ƙasa ta yi ƙarfi, ta zauna, ta mamaye ka, to shikenan ba ruwanka da kowa sai Allah.
Baka damu da yaban kowa ko sukan kowa, da yawa da kaɗan da gani, duk abin bai shafe ka ba, saboda Allah ne kawai a gabanka. Waɗannan abubuwan biyar su ne abin da ke burin ƙasa taƙawa tsakaninka da Allah. Kana girmama shi, kana son sa, kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa, ka ƙulla ikhlasi a zuciyarka game da Allah ta'ala. Wannan shi kuma sai ya haifa maka waɗancan biyar ɗin na karɓan al-ahkamul kauniyya wal ahkam ash-shar'iyya. Don ka ji abin da Allah ya zartar kaunan ko ya zartar da shi shar'an, sai ka ji zuciyarka ba za ta ji nauyin karɓa ba. Shine an samu al-iqrar wal iz'an, an samu iz'an, mutum zuciyarsa ta miƙa wuya, wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Abinda zai haifar kenan. To sai haifar maka da bin umarni, imtisalil awamir wajtinabun nawahi, ash-shukru ala ni'am, was-sabru ala al-masa'ib, wan nadamu ba'da dhanb wal istighfar. Waɗannan abu biyar ɗin su ne kake tafiya da su, sai shari'a Allah ta maka girma. Kullum shi ne mai Allah yake so a yi, ko na wajibi ko na mustahabbi, shi kake yi. Mai Allah yake so a bari, ko na haramun ko na makaruhi, shi kake yunkurin bari. To idan Allah ya baka, sai kai godiya. Ita kuma godiya ta wacce irin wacce Allah yake so, irin wacce shari'a take so, shine ka gode da abu huɗu. Zuciyarka ta ce ta gode, bakinka ya ce ya gode, gabanka su nuna akwai godiyar, sannan ka aiwatar da abin da Allah ya baka cikin abin da Allah yake so iya da shi. In ilimi ne, in mulki ne, in kuɗi ne, in sarauta ce, in mukami ne, in kaki ne, in wata kujera aski ce da wannan ya hau ya sauka ya ba wancan. Lokacin da ka hau, ƙoƙari kake ka ga me za ka yi wanda Allah yake so ya da shi kafin ka sauka. In kaki ne ko wani mukami aka rataya maka a kafaɗa, ƙoƙari kake ka ga ya za ka yi da wannan mukamin wajen yin abin da Allah yake so ya da shi. In ilimi Allah ya baka, yunƙurinka kenan. In mukami ne, in karatu ne, in shugabanci ne, in duk abin da Allah ya baka so kake ka ga me Allah yake so ya da shi kai. Sannan da an ce wannan abin Allah baya so, to dabaraka kullun shine ya zaka kauce masa, ya zaka yi nisa da shi, ya zaka bar shi. Shi sa Annabi alaihi salatu wasallam ce, idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum, wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu, fa inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa dan aljanna ne sai wanda baya so. To waye ko baya so? Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wannan sai haifar maka kuma da abu na huɗu, shine haƙuri. Shi haƙuri, idan musifa ta zo, jarabawa ta zo, ko a jikinka, ko a dukiyarka, ko a kujerarka, ko a kakinka, ko a mukaminka, ko a kanka, ko a kan mahaifanka, ko 'ya'yanka, ko matanka, ko masoyanka, ko na kusa da kai, sawa'un jarabawa ce ta kuɗi ko ta jiki, ko mai raɗaɗi, ko mai zafi, ko mai zogi, to Allah zai ji mai kaci. To abin da mutane suke cewa an jarabawa ta zo huɗu ne, Ibnu Qayyim ya ce huɗu ne. Wani da ya ga jarabawa, da mai kuɗi ne, sai kuɗin suka yi ƙasa, sai ya fara jin kuma ya Allah zai masa haka. Ko yana wata ƙato kujera ya sauko ƙasa, ko babban malami ne ya dawo ƙasa, ko shi ne da mai faɗa a yanzu ya zama ana faɗa masa shi kuma ya ji. Ko da shi ake wa jiniya yanzu ma yanzu ana ya kallo ana ma wani jiniyar. Ko da shi ne babba a gurin yanzu ya da ƙarami. Ko da shi ne mai kaza yanzu babu. To sai kaga wani zuciyarsa ta cika da fushi. Wa man sakita saqata falahu saqt. Wanda ya fushi, Allah ya ce sai in sa shi cikin fushi ne ma. Na biyu shine wanda zai jure da raɗaɗin da zafin da zogin, amma ya jure, ya jure, shi ake kira Asabar. Dama sabar yana nufin ai sabara, sabar yana nufin maɗaciya, yana nufin guna. Ka gumtsa a bakinka kana jin ɗaci amma kuma ka haƙura, shine Asabar. To wani ya wuce sabar ɗin kuma, shi wannan zai samu rida, zai ce Allah na yadda da wannan jaraba da kai min, na karɓa hannu biyu, don na san baka hukunci da kuskure. Tunda ka ɗora min wata musifa, na san akwai wata hikima, Ko ka kankare min zunubi ne. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ba mu musibatun tusibul muslima hatta shaukatu shakuha. Babu wata musifa da za ta same ka, ko da kaya ka taka, sai Allah ya daga darajarka da ita, ya kankare zunubinka da ita. So da haka ya riga ya kai wannan matsayin. Sannan akwai kuma wanda shi kuma ya kai lokacin da yake godiya. In ya karye sai ya ce, "Allah na gode." In ya ji rauni ya ce, "Allah na gode." Kuɗi sun taho sai suka makale, ce, "Allah na gode da ka makale su." Wataƙila makalewa alheri ne. Iza ahabba Allahu qauman ibtalahu. Iza ahabba Allahu qauman ibtalahu. Wayan Allah yana son ka, to sai ya dinga dan taba ka saboda ya kankare maka zunubi, ka tashi ranar alkiyama baya binka komai, ya yafe ma. To shi yasa mutum ya ganshi komai ba jarrabawa ba, komai baya samun ka, haka zo ka tara mutane kana bikin ka cika shekara kaza lafiyar kalau, ai wannan kuka ya kamata ka yi. Ba jarraba a rayuwarka, ba gwaji, ba a gwada ka ba. A fasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashir sabirin. Sai kuma ɓangaren zunubi, shi dama ba a ce ba za mu yi zunubi ba. Bayan Allah, za mu iya yin zunubi domin zunubi jarabawa ce. To amma me ya kamata ka yi lokacin da shaidan ya ja ka ka faɗa zunubi? Wallazina iza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ya ce waɗanda shaidan ya ja suka aikata alfasha, ka sha giya, kai zina, kai sata, kai ƙwace, kai laifi. Allah bai ce ba za a yi laifin ba, sai ya ce to amma an yi wani mataki ake ɗauka? Au zalamu anfusahum, ko suka cuci kansu ta hanyar aikata abin da bai kamata ba. Zakarullah, sai su tuna Allah, ka Allahu akbar, ban kyauta ba, ban yi daidai ba. Sai annadamu alama fata ya zo. Wannan ya ta Allah ya uda ila zambin fi ma baqi alaihi min umrihi wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha. Sai nadama ta zo maka akan wanda ya wuce, sai ka bar wanda kake yi yanzu, sai ka ƙudiri niyya ba za ka yi ba a gaba. To shikenan ka zama na Allah. Shi yasa da Ibnu Qayyim yake magana akan Madarijus Salikina fi manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ce manzilar farko ita ce at-tauba. Akwai matakai guda 100 da Malam Harwi ya kawo zaka kai ga Allah lafiya. Ibnu Qayyim ya ce mafi muhimmanci na farko shine ka tuba daga abin da kake yi. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wa tubu jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. So da haka wannan sai ya haifar maka da su. Waɗannan su ne abin da taƙawa take sa wa mutum na girmama shari'a yi, da girmama shari'a bari, da girmama shari'a ta wato ainihin karɓar hukuncin Allah, da girmama shari'a ta karɓar hannuwa daga hannun Allah, da girmama shari'ar Allah ta wato ainihin karɓar jarabawa daga Allah, da kuma girmama abin da Allah ya ce a yi da wanda ya ce a bari. Wannan kuma sai ya zo maka da wanda ya zo da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji a duniya ba ka da masoyi wanda kake so, wanda kake girmamawa, wanda kake ƙauna, wanda kake girmama, komai nasa mai girma ne a gurinka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da duk abin da ɗan adam zai maka ka so shi, manzon Allah ya maka shi. Duk abin da ɗan adam zai maka ka girmama shi, manzon Allah ya maka shi. Duk abin da wani zai maka ka gasgata shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da shi. Duk abin da wani zai maka ka yarda da shi, manzon saboda haka ƙarshen wanda ka fi so fiye da babanka, fiye da babarka, fiye da 'ya'yanka, fiye da matanka, fiye da dukiyarka, fiye da duniya gaba ɗaya, da malamanka, da shehinanka, da ƙungiyarka, da ɗariƙarka, da kowa, sai ka fi son manzon Allah a saman su gaba ɗaya. Manzon Allah ya zama shine sama. Soyayyarsa ita ce madarar soyayya. A cikin bayan Allah ba wanda ake so ka so kamar manzon Allah. To wannan ƙaunar ta manzon Allah in ta fasu a zuciyarka, sai ka zama kuma duk wani abu na manzon Allah yana da daraja a gurinka. Ko me inda an ce na manzon Allah ne. To haka ƴaƴan manzon Allah, dangin manzon Allah, abokan manzon Allah, shari'ar manzon Allah, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gidan manzon Allah, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai, sahabbai saboda ƙaunar da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da ta tsallaka har jakin gidansa kishinsa ake yi, har alfadarin gidansa kishinsa ake. An yi tsere da wani ɗan dukurkushin raƙumi da wata taguwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ɗan dukurkushin raƙumin ya tsere mata, sahabbai kowa ya tagumi. Sai da manzo Allah ya ce musu, inna haqqan ala Allah Allah ya ratafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Sannan hankalinsu ya kwanta. Saboda an ce musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fala wa rabbika la yu'minun, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، وما آتاكم الرسول فخذوه فليحذر الذين يخالفون عن أمره، ومن يطيع الرسول فقد أطاع الله، وما آتاكم الرسول فخذوه. Komai na manzon Allah, wa in tudi'uhu tahtadu, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum, ati'u Allah wa ati'u rasul wa la tubtilu a'malakum. Wannan shine yake ginuwa a zukatan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka suka gadawa da tabi'ai, abin ya ta tafiya, ya ta tafiya har ya zo kanmu. Saboda haka in ka zo kabari ma tambaya uku ce: man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka. Sai ka shirya. Babu mai adalci irin Allah. Mafi yawa in za a yi tambayoyi a jami'o'i ko a kwalejoji ko a makarantu lokacin jaraba, ai ba a gaya mutum tambayar da za a yi masa. Yanzu kawai profesa ya shigo ya ce, to ɗalibai, za mu jaraba, amma amsa ita ce kaza. Ya yi daidai? Ta za a yi bai daidai a nan ba. Amma a lahira Allah saboda ya san ba spill over, ba carry over, ba repeating. Lahira an kaje kaje kenan, ba wani kuskure da zaka gano kayi a lahira wanda zaka dawo duniya ka gyara. To sai Allah ya baka amsar don ka shirya ta anan. Tambayar da za a yi maka shine man rabbuka wa ma nabiyuka wa ma dinuka. Sai ka tsaya a nan, Allah, manzonsa, musulunci. Duk abin da zai kusanta ka ga ukun nan yi, duk abin da zai raba ka da ukun nan ko nisanta ka da ukun nan bashi, ko na waye, ba za a tambaye ka ba a lahira. Daka da ƙungiyoyinmu da ɗariƙunmu da jama'anmu da waye da waye, duk inda za su kawo mu nan, to mu je mu ta yi. In ko za su raba mu da nan, to mu yi taka tsantsan. Allah, manzonsa, musulunci, shikenan tambayar. Mala'ika in ya zo ba zai tambaye ka kai wace ƙabila ne, ko kai ɗan wani gari ne, ko wace ƙungiya ka shiga, ko wace ɗariƙa kake yi, ko kai a ina aka haife ka, ko su waye iyayenka, ba ruwansa da wannan. Wannan duk ƙaddara ce. Amma abin da zai tambaye ka, man rabbuka, amsa rabbi Allah, to ka sha kenan. Wa man nabiyuka? Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa ma dinuka? Dinul Islam. Sai a ce ka ci jarabawa, kwanta irin kwanciyar ango a ɗakin amarya, ka jira sakamako mai kyau. Duk abin da zai biyo baya mai sauƙi ne. Ka ci dukiyar wancan, marin gaggalla maka ba, ka ci dukiyar wancan, kawai a ƙwace duki a bashi. Duk abin da kai na tsiya wanda ba tauhidi ba, shi tauhidi ba a ɗiban sa ai cikin biyan bashi, ai ba in an ɗeba tauhidi ai ka zama kafiri, ba a ɗeba imani. Amma ka cuci wancan, ka bugi wancan, ka zalunci wancan, ka ɗau haƙƙin wancan, to su sallah ake ɗiba da su azumi da su zakka da haji, da su ake biyan mutane ba su suka. Amma tauhidin ka ba za a taɓa ba, saboda ko wuta ka shiga da shi za ka fito. Shi yasa ake son a tsare imani. Awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi. Ya Allah, mun yi tawassali gare ka da duk abin da ake tawassali ga shi gare ka, ka yadda ka aminta ka bayar da abin da ake so. Allah ka sa ai mana kai mana gafara a wannan wata, ka yafe mana a cikin wannan wata, ka ɗaukaka darajar mu a wannan wata. Allah, mun zo da zunubai masu yawa suna nan jingim, wani mun yi da gangan, wani mun yi da mantuwa, wani mun yi da kuskure, wani muna sane. Allah duka ka yafe mana su. Allah muna roƙonka duk mara lafiyar mu musulmi, Allah ka bashi lafiya. Allah muna roƙonka duk mai lafiya musulmi ka tsare masa lafiyarsa. Allah duk wanda tattalin arzikinsa ya karye, Allah ka taso tattalin arzikin. Wanda yake da arzikin, Allah ka tsare masa arzikinsa ka ilalace. Allah waɗanda suke cikin talauci, Allah ka tsamo su. Wanda suke cikin ciwo, Allah ka tsamo su. Wanda suke tashin hankali, Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin damuwa, Allah ka yaye musu. Allah ‘ya'yanmu shiryayyu ka ƙara musu shirya. Allah ‘ya'yanmu kangararru, Allah ka shirya mana da su. Allah muna roƙonka ka tsare mana matasanmu daga shaye-shaye da ta'addanci da zubar da jini.
Allah, wannan ƙasa tamu muna neman afuwarka, muna neman gafararka. Allah, laifukan da muka yi maka yafe mana. Allah, wannan ƙasa tamu muna neman taimakonka, muna neman agajinka, muna neman kariyarka, muna neman kulawarka. Allah, kai ne mai tsaro, kai ne mai tsarewa. Allah, ka tsare mana wannan ƙasa daga tashin hankali, daga fitintunu, zubar da jini da ake, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Tashin hankali da ake, Allah kawo mana ƙarshen sa. Sace mutane da ake, Allah kawo mana ƙarshen sa. Fitina da ake, Allah ka kawo mana ƙarshen ta. Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka kawo mana fitintunu. Shugabanninmu, Allah ka cusa musu adalci da tausayi da jin kai da rahama da tausaya ma talakawa da suke ƙarƙashin su. Allah, ka sa talakawa zo masu girmama shugabanninsu, shugabannin masu tausaya wa talakawansu. Allah, ka ba mu lafiya, ka za mu nan lafiya. Fitintunu da ake a duniya na kashe-kashe, na hare-hare, Allah ka kawo ƙarshen sa. Allah, muna roƙonka ka taimaki musulunci da musulmi. Allah, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah, ka taimaki masu taimakon addininka. Allah, ka ji kan iyayenmu da suka rasu, masu rai mu da su Allah.